Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardic, ranar Talata 14 ga wata na 12 Zulhijja, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 6 miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo, bidiyo ne na mutanenmu 'yan Nijar mazamna ƙasar Saudiyya. Wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, mutanenmu na Nijar sun nuna muna matuƙar goyon baya da jin daɗi da gwagwarmaya wadda 'yan gwagwarmaya suke yi domin wayar da kanun al'umma na su fahimci alkhairin da wannan gwamnati mai albarka ta taho da shi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Tun sabkanmu garin Madina, mutanenmu 'yan Nijar da suka ji labarin an ce akwai ni a cikin tawaga, wallahi ake zururruga zakkuwa gayar da mu da yi muna alkhairi, abinci, abin sha, ana fahimta, da nuna mana goyon baya da jin daɗi na ganin jagorancin da mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani yake yi, da kuma isar da gaisuwa da murna da godiya da jinjina ta ban girma ga mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani. Bayan mun taso daga ainihin wato Madina, muka zo nan garin Makka, sai mutanen da ke zaune 'yan Nijar a garin Makka suka ce ina na Madina ma sun ka iya tarban baƙi. Wallahi su ku mutane daga wuri daban-daban suke ɗauko, mutum shi ɗauko takasis, shi tambayi wane wuri na masaukinmu, su zaka su iske ni. Allah bai son ƙarya, akwai mutanen da mun haɗu da su, an gaida, an tattamna, an nuna jin daɗi game da irin turbar da aka ga Nijar ta hau. Akwai mutane waɗanda na je, akwai wurare da yawa wanda zan fitar da kuɗi in sayi abu, in yi ciniki. Wallahi sai mutum ya hidda kuɗi ɗan Nijar ya biya wannan abin. Alkhairi ne, dole ka faɗe shi don su jiya. Don su jiya. Mutum ya fidda kuɗi tsaba miraran, riyal na gugar riyal sama ga kaza, ya ce, "Malam, bari abinka kawai, ana biya." Wannan ya nuna jin daɗin da suke yi mutanenmu na Nijar mazamna garin Makka da Madina game da wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ba abin da za mu yi muku illa godiya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Kun nuna mana ɗiyauci, kun nuna mana ku 'yan Nijar na, kun nuna mana ku masu kishin Nijar na, kun nuna mana ku masu kishin wannan jagoranci ne mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Abin da za mu kira a kan ku shi na irin kiran da muke yi ga kowace al'umma tamu ta cikin gida Nijar da ta waje, cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar tana buƙatar addu'a. A dage. Duk lokacin da kuka zo harami, kuka yi sallah, kuka yi ɗawafi, ku rinƙa yin addu'a da fata alkhairi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Akwai maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, masoya aljifansu waɗanda suka rasa abin da suka nema, suna nan suna ma Nijar zagon ƙasa. Da haka ku zame damce, ku ci gaba da yin addu'o'i duk lokacin da kuka zo harami, kuka yi sallah, kuka yi ɗawafi, kuka sha ruwan Zamzam, ku yi addu'a. Ana yi bayyane, ana yi a ɓoye.
Allah ya tsare muna ƙasarmu ta Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Munafukan ƙasar Nijar masu yi mata zagon ƙasa na cikin gida da na waje, na cikin mulki da waɗanda babu su cikin mulki, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya ɗaiɗaitar da su. Yanda suke ƙoƙarin ganin ƙasƙantuwar ƙasar Nijar, Allah ya ƙasƙantar da su. Yanda suke ƙoƙarin su ga Nijar ta kumyata, Allah ya kumyatar da su a bainar jama'a. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani, Président de la République du Niger, Général d'armée, akwai cikakkun masoyanka a wannan birni mai albarka na Makka da Madina, waɗanda sun nuna mana matuƙar jin daɗi da ƙaunar mulkin da kake yi a ƙasar Nijar. Wannan saƙo ne wanda ya cancanta mu kai sa, kuma insha Allahu zai zo a kunnuwanku. Saboda haka akwai ɗimbin masoya waɗanda suke nan suna maku fata alkhairi CNSP da yi muku addu'a game da wannan jagoranci ga irin turbar da suka ga kun hau da ƙasar Nijar ta ci gaba, ta tsamo wa ƙasar Nijar daga ƙangin talauci da ƙangi na rashin tsaro da ƙangi na bauta da azabtar da bayan Allah. Saboda haka suna muku fata alkhairi. Allah ya tsare muna ku, Allah ya kiyaye muna ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya kare muna ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Maƙiya Allah waɗanda suke ƙoƙari yaƙin ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ya tona musu asiri. Duk inda suka ɓullo, Allah ya haɗa su da jami'an tsaronmu, kuma Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara a kansu. Allah ka ba da nasara akan jami'an tsaronmu. Allah ka sa jami'an tsaronmu su ci gaba da fatattakar su, tunda ba musulmin ƙwarai ne ba. Allah ka taimaki waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya daga cikin jami'an tsaronmu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Baya da suka bari, Allah ka sanya albarka, ka zame musu gata a cikin iyalansu. Dukkanin sozawan da suka yi shahada a cikin wannan al'amari na tsaron ƙasar Nijar, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ka sa su yi shahada. Allah ka lulluɓe ƙaburukansu da rahama, Allah ka biye musu da rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'amari kan maganar da na yi, Allah ita ce ake magana. Wasu na kiran dole sai an kama ni, dole sai an hukunta ni, dole sai an yi wani abu. Ni na san ba mai yi sai kai Allah. Ina ga dogaro ga Allah. Ubangiji Allah ya tsare mu. Ƴan uwa, ina muku fatan alkhairi. Wannan shine bidiyo na ƙarshe da zan ƙara yin magana a Nijar. Ba zan ƙara magana a Nijar ba daga yau, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwana da ke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ine muku fata alheri. Yau ma dai kamar kullum daga naku Isa Shagi dan mutanen Kwanni. Yan uwana masu albarka, na gaishe ku, na jinjina muku. Mai abin faɗa bai zagi, sai dai ba da hujja wuce. Yan uwana masu albarka, yau ma dai kamar kullum na zo ne da tsokaci dangance da wani ɗan uwana da ake kira da sunan ɗan ƙasa, wanda aka sani dai da harkar gwagwarmaya saman social media akan harkar ƙasar mu ta Nijar. To an kai inda na ji ya fito ƙiri-ƙiri ba tare da waya ba ga wani ba ne, na ji ga bakin shi ya ce an kai inda daga yau ba zai sake magana ba akan al'amarin ƙasarsa ta Nijar. Daga yau bai zai sake magana ba akan al'amarin ƙasarsa ta Nijar. Ya ce bisa ga wata barazana da ake masa ta kamunsa ko kuma kisan sa ma dai za a ce. Eh to ɗan ƙasa, wannan magana da kai gaskiya ka yi kuskure, ka yi kuskure. Kuma ka nuna ma mutane cewa dama gwagwarmayar da kake ba kana yin ta ba ne dan ƙasa. Saboda mutumin da yake gwagwarmaya dan ƙasa baya gudun a kashe sa akan ƙasarsa. Mutumin da aka ce maka akan ƙasa yake gwagwarmaya ko, to baya gudun a kashe sa akan ƙasarsa. To amma gashi kai ba ciya an kai za a kashe ka ba, kama ka aka ce za a yi. Bisa ga wasu maganganu da kai wanda baka iya bakinka ba ne. Baka iya bakinka ba, saboda da ka iya bakinka ba za ka yi wannan maganganu ba. Ga wa ka ji su? Dole ne sai an binciki ka ina ka ji su. A ina ka ji? Dole ne, dole, dole sai an bi, tunda ka ce ka ji daga bakin wasu 'yan Nijar. To suwa? Kaga wannan ya nuna mana cewa kenan magana da ka gayi ƙarya ce ka gayi, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ana son ai maka magana ta a gano cewa gaskiya ce, in gaskiya ce a ina ka ji ta? Yanzu ka fito ka ce ba za ka gaya ko suwa suka gaya maka ba, kuma a taƙaice ma magana akan Nijar kwata-kwata ka bari. To idan ka ce ka bar magana akan Nijar ba zai sa a ƙyale ka bisa kan wanga magana ba. Dan ƙasa kake ko?
Ba zai sa a bakka ba bisa kan binciken wanga al'amarin. Dole sai an bi ka a gano gaskiya al'amarin. Ba muna so a kama ka ba ne kamu irin na zalunci. A idan aka kama ka aka bincike ka, ka faɗi inda ka jiyo magana, a sallame ka ya ka tabbata can ne. Amma haka kawai daga ɗaya ce za a kama ka kace ka bar magana akan ƙasarka, ɗan ƙasa kuma ɗan ƙasa wani sunanka, ka bar magana kuma akan ƙasarka. Kenan kai ba za ka iya ba da ranka ba akan ƙasarka. Ba za ka iya yarda da a cutar da kai ba akan ƙasarka ko? Wallahi ka bani mamaki, na ɗauke ka ɗan gwagwarmaya na gaske. Na ɗauke ka ɗan gwagwarmaya na gaske. Da ma gashi ka taho kai tsaye ka kumeta mu. Don wannan kumyata 'yan gwagwarmaya ne kai. Ka kumyata 'yan gwagwarmaya ne. Akwai waɗanda tun wanda aka fara gwagwarmaya tun wuri guda ne suke. Wuri guda suke, ba su canza wuri ba. Kuma suna nan ba su tsorata ba. Ballantana kai da yau a ji ka nan, gobe a ji ka nan. Yau a ji ka nan, gobe a ji ka nan. Kuma kai ne kake bar wai ka bar magana akan ƙasarka. To akan wace ƙasa za ka yi magana? Ai da ka ce ka bar harkar social media ma gabaki ne zai yi. Amma in dai har kana social media kuma baka magana akan ƙasarka, to kai ƙaramin ɗan gwagwarmaya ne ɗan ƙasa. Kai ƙaramin ɗan gwagwarmaya ne. Amma ba mu san dalilin ka ba. Ba mu san dalilin ka ba, ka haisa rayuwarka ne akan ƙasarka. Wannan shine, ka haisa rayuwarka akan ƙasarka. Saboda tun da har ka ɗauki wanga mataki, abun da dama shi ke bani, wai ɗan ƙasa ya bar magana akan ƙasar shi. Ɗan ƙasa kuma ya bar magana akan kuma wai an ce za a kama shi. Ba mu san inda ya jiyo magana ba. Ya dai fito ne shi da kanshi ya yi magana ya ce an ce za a kama shi. To tunda za a kama shi, shi kuma bai son kamu. A cikin bidiyoyi ne da dama na ji shi ya ce bai tsoron kamu. Bidiyoyi da dama na ji ya ce bai tsoron kamu. To kai da baka tsoron kamu, menene ne ta ka bar magana akan ƙasarka? Da magana da kake akan ƙasarka kenan ba gaskiya ce kake gai ba. Ɗan ƙasa, baka burga ni ba wallahi, baka burga ni ba. Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu iko aiki da ita. Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu iko aiki da ita. Amma ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, wallahi baka burga ni ba wallahi. Ina maka fata alheri.